Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akarim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi ba mu lafiya da warkar da marasa lafiyar mu waɗanda suke gida da kuma waɗanda suke asibiti. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu waɗanda muka yi muna sani da wanda ba mu san mun yi ba. Amin summa amin. Akwai bayani na matsala da ta shafi ƙoda, ciwon ƙoda ko kidney stone. A so da yawa su ma wannan bayanin abin da yasa zan yi shi, an yi tambayoyi da dama a kan shi da abubuwan da ya kamata a yi amfani da shi. So wannan ɗin shine ya bani dama na cewa ya kamata a tattara tambayoyin domin ya zamanto an karɓa ma mutane wato tambayoyinsu. Duk mutumin da yake fama da ƙoda, ciwon ƙoda ko kidney stone ko kuma abin da ya shafi anta, to ga wani ganye da zai riƙa tafasawa ana sha. In Allah ya da duk abin da ya shafi matsala ta ƙoda ko anta, in Allah da a cikin ƙanƙanin lokaci za a nemi wannan ciwo a rasa. Ƙarin bayani akan abin da ya shafi ciwon anta. Malamai da yawa sun bincike akan yawan shan magani. Mutane da yawa ba su da matsala ta ciwon anta. Menene yake jawo mafi yawan ciwon anta? Sun yi bayanin yawan shan magunguna barkatai, magunguna marasa adadi, magunguna marasa wato me za mu kira su lissafi. Domin shi magani kamar yadda nake magana abu ne wanda ake yin shi da adadi, dose kenan ko kuke cewa, da kuma quantity, yawa, da kuma adadin da ya kamata mutum ya amfani da shi. Yau ka je wancan kasuwar ƙauyen ka ji an ce ga maganin ƙarfin maza, ka ɗaɗɗaka. Gobe ka je wancan ka je da ga maganin kawowa da wuri, ka ɗaɗɗaka. Ka je can an ce ga maganin zafi, ka ɗaɗɗaka. Ka je can ga maganin farin jini, ka bambama, kaza kaza kaza. In mace ce ta ji an ce ga maganin kaza, ta duk magani ta ji an ce sai ta sha. Baiwar Allah, ba laifi kika ba, kina neman lafiya ne. Bawan Allah, ba laifi kai ba, kana neman lafiya ne. Amma ba a son ka riƙa karɓan maganin da baka san adadin da za ka yi ba, yawan da za ka sha. Ya kamata duk wanda zai anshi magani ya yi ƙoƙari, Islamic chemist ne, a baka adadin da ya kamata ka yi amfani da shi. Idan wajen masu maganin gargajiya ne haka. Kai malamai ba suka ce ko maganin asibiti ne aka yawaita shan shi, a sha yau a sha gobe, zai haifar ma da mutum matsala. Saboda me? Yana da effect, yana da side effect. To bare natural, wato magani tsantsa wanda ganye ne ɗanye ko aka dafa, ko kuma garin magani ne na ice aka dafa, ko sassaƙe ne na wani icen ko na wani abu aka dafa. Kun ga wannan shine asalin magani mai ƙarfi. To yau ka sha wannan, gobe ka sha wannan, jibi ka sha wannan, zai iya haifar maka da matsala, musamman ta ciwon ƙoda. Duk mutumin da kuka san yana fama da matsala ta ciwon ƙoda, ko gefen cikinka nan ya nauyi ko ya kumbura, ko ka ji kana tafiya da ƙyar da ƙyar, daga ka ɗan yi haka za ka ji nan ɗinka na dama yana riƙewa, ko kuma ka je ka gwada an ce maka za ka wani munasaba ta zo, an je an maka test ko wani abu a ce kana da anta, hepatitis B, to ku yi ƙoƙari ku samu wannan ganyen ku riƙa tafasawa kuna sha.
Insha Allahu Rabbi ba za a yi kwana 40 ba kana shan wannan abin sai an nemi wannan ciwo gaba ɗaya an rasa. Ina fatan an lura. Kuma sannan sai ku lura da abubuwan da muke faɗa da kuma yanayin. Duk lokacin da muka ɗora bidiyo muna wannan maganan, haƙuri ake. In dai wannan bidiyon yana da amfani a wajenka, to a lokacin da aka zo ana ba da shi, abu biyu za ka yi, baya wuce abu biyu. In ba kai wannan abu biyun ba, dole za ka manta, kuma dole za ka yi ta kiran mu mai maka bayani a lokacin da mu ba mu da lokacin da za mu yi bayani ta waya. Ina fatan an fahimta. Shi magani bincike ake. Idan kai bincike, za ka zo ka zauna ka tantance yanayin bayanan, sannan sai ka zo ka sa allo a gaban mutane, sai kai bidiyo, sai ka karanta musu ga abubuwan da ya kamata ku yi amfani da shi domin samun waraka. To amma sai can wani ya kira ka, gashi ya ga bidiyon amma bai tsaya ya ga bidiyon ba, sai ya ga lambar waya, sai ya ɗauko, da Allah malam gaya min ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ko kuma ta ya rubutu doguwar wasiƙa, ina son malam ka gaya min yadda zan kaza. Ba a haka. Na sha bayanin nan yadda muka ba da lokuta domin taimakekeniya tsakaninmu da ku, to kuma ya kamata ku ba da lokaci domin ku saurari abin da aka faɗa, ku yi amfani da shi. Zai ƙare in ka riƙe shi. Ko abu biyu ne dama na ce za a yi, ko dai abin da aka faɗa, duk wannan bayanin nawa ba lallai ka ɗauke shi ba, kana iya barin shi, sai ka ɗauki abin kawai da na faɗa. Mai fama da kaza da kaza zai nemi kaza, nemi kaza ya sai ka ɗan samu damar ka rubuta. Wasu da yawa da haka suka dingi haɗa magani suna ba mutane. Ko kuma ga a YouTube akwai gurin download, kana dannawa za ka yi download ɗin bidiyon gaba ɗaya, sai ka ajiye shi. Duk lokacin da ka samu sarari sai ka danna, sai ka kunna ka ji. Ba data za ka ci ba. In ka riga ka yi download ɗin shikenan, ka gama cin datar ka. A'a, yanzu kawai ga yanan ma ga ma ka tuttura ma wasu. Qustul Hindul Bahari, Qustul Hind, ganyen za a samu, sai a ebi ƙaramin cokali busasshe, sai a tafasa shi. Idan an tafasa shi sai a bar shi ya ɗan sha iska, sai a riƙa sha kullum da safe bayan an ci abinci. Ana iya sha da safe, ana iya sha da yamma. Ga duk waɗanda suke da waɗannan cututtuka, in suka samu Qustul Hindul Bahari suka yi amfani da shi, insha Allahu Rabbi yakan wanke ciwon ƙoda da kuma abin da ya shafi hepatitis, wato ciwon anta. Ga masu cewa ina za su samu, ku je wajen Islamic chemist, inda ake sai da kayan magunguna na Islamic chemist da sauransu, ku ce a baku Qustul Hindul Bahari, shi ne maganin da za ku yi amfani da shi. Muna fatan za ku gwada. Idan kuma kun gwada kun ga yayi, a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.